Sabilillahi turfa'u rayatun bidayatu arbabil qulubi nihayatun tabayanat al ahwal wal maqsid ar rabbu. Na'am, ina ne? Badahatuna, wato farkon al'amuran mutum ya zama na Allah shine at-tauhid, shine tauhidi. In kana son ka zama na Allah tsintsa, to ya zan ka yadda ba wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah. Wa huwa inayatu, shi tauhidin nan shine abin lura da shi, shine abin da ya kamata mutum ya kula da shi. Buna dini, ginin addini, shi tauhidin nan ma'qudun alai, abin kullawa ne akan shi, wa ghayatun, kuma shine matuƙa. Ma'ana shi musulunci haka yake kamar ɗaki. To ina ne wani hili ne za a gina ɗakin nan? Shine akan tauhidi. Duk wanda baya da tauhidi, komi sallah ta ta banza ce, komi azumi ne na banza ne, komi da'a ta ga Allah na banza ne, duk abin da ya na banza ne in tauhidi ne bai tabbata ba. Turfa'u rayatun, ana ɗaga tuta ta yaƙi fi sabilillahi saboda Allah, bihi, domin tauhidi, domin tauhidi. Don idan an ka je za a yaƙi waɗanda ba musulmi ba, ai ƙa'ida ta farko da an ka ce ma sojojin musulmi su kira waɗannan mutane zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko ba haka ba? Su an ka ce su fara, ba da zuwa cewa za a yi ku yi sallah ba, ba da zuwa cewa za a yi ku yi azumi ba, ba da zuwa cewa za a yi ku yi tsarin matanku ba, ku daina shan giya ba, ku daina ƙarya, ku daina mi, ku daina zina, ku daina mi. A'a, ba shi za a fara ce musu ba. Me za a fara ce musu? Ku ɗayanta Allah, ku yadda ba wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah. Bidayatu arbabil qulubi, harko na ma'abuta zukata waɗanda suka koma ma Allah Maɗaukakin sarki, masu ƙoƙari wanda zukatansu wato ta haskaka da haske na Allah Maɗaukakin sarki, to wanda yake nihayatu shine ƙarshe ga wasu. Tabayanatil ahwal, hali yayi daban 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 daban, kamar yanzu yadda ka san in an ka haɗa ku 10, an ka ba ku umarni ku ruga da gudu, kana ji kana gani wani zai wuce ka. To haka ga sha'anin imani, kana ji kana gani wani zai wuce. To sai aka kai ƙoƙari ka cin mashi. Wal maqasidu, manufa dai duka arrabu shine Allah madaukakin sarki. Basairuhum shamat ila Allah sabbatan bihi ashqu hatta badal kullu hubbatan bi ta'atihi wal birru arda maghabbatan mawatinuhum mal'aridan wa muhabbatan fadhilluhum dafin wa mawriduhum azbu. Allah ya taimake mu. Basairuhum, wato ganin su na zuciya, kun gane ko? Shamat sabbatan ila Allah, ta yi dibin tsananin soyayya da zuba soyayya su zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Suna son Allah, kuma kai in kana son Allah suna son ka. Suna saba ma zuciyarsu, ba su yadda da abin da zuciyarsu ta yadda da shi ba har sai in Allah ya yarda da wannan abu. Bihi ashqu bihi, ga Allah ne kawai suke nuna begensu, hatta badal kullu hubbatan, har kowannensu ya bayyanar da soyayya shi ga Allah maɗaukakin sarki, har ya nuna shi masoyin Allah ne. Shi ana zama masoyin Allah da saba ma Allah ko da yi ma Allah da'a? Ana zama masoyin Allah da yi ma Allah da'a. Duk wanda kaga yana kiɗi kuma yana cewa masoyin Allah yake, ƙarya shi ke. Duk wanda kaga yana kiɗi kuma yana cewa masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarya yake. In kan kana son Allah, a ganka kana azumin Alhamis, kana na Attanin, kana azumi uku kowane wata, sannan kuma kana azumma, kana na kamin kai sallar azhar kai na filfili, bayan kai azhar kai nafila, kamin kai la'asar kai nafila, kana nan ko da yaushe an ka gane ka Bakin kana muimimi, kana ta dasa abin nan me take da suna, kana ta dasa da binnanka cikin fulotin kana aljanna. Domin annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi ko ya dasa iccen dabino a cikin aljanna.
Na'am.
Ga kalmomin subhanallah, subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani habibatani ila Rahman, thaqilatani fil mizan. Su za a ga kana ta yi, su za a ga kana ta yi. Ga ya ana cewa abin nan la ilaha illallah ko tamla'ul mizan, subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan, aw tamla'ani ma bayna duk su kakai. Wannan shi ka nuna kai na Allah.
Na'am.
Wal birru zama da'a, wato da'a ya zamanto akwai da'ar Ubangiji cikin zuciyarka. Arda magabbatan shine mahi amincewar, wato abin da zai zama ƙarshe gare ka. Duk abin da Allah ka so na ɗa, to shi a daidai ya zama ƙarshen abin da haka so. Bawatinuhum, abin da yake ɓoye nasu, mal'aridan, cike yake da yadda ta Allah, wa muhabbatan, da soyayya ta Allah. Don haka a ranar tashin kiyama fazilluhum dafin, sai kaga inuwarsu ta zama cikakka mai kabri, wa mauriduhum, inda za su gangara, azb, sai zama mai daɗi. Allah ya samu samu. Akwai sura biyu.
Na'am. Na'am.
A iya.
Eh.
To. Baqa'u ulumin fi barathihi musawa bidhalika nalul qurba dawman bila nawa biharuhum lilwaridina laha riwa baqiyatu amri almar'i in khalafa alhawa majalun litaqwallahi muttasi'ur rahab. To Allah ya samu.
Amin.
Mala yana cewa buqa'u ulumin, wato ilmoma masu yawa, wato ilimi mai yawa, sawa ya zauna fi barathihimu a cikin karkararsu.
Na'am.
Kamar ka ce mamagon ruwa ya zauna a cikin gonakinsu.
Na'am.
Sanin Allah da yadda da dokokin Allah, biye sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zauna daram a cikin zukatansu. Bizalika, saboda wannan ne nalul qurba, suka samu kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki dauman, kuma koyaushe, bilanawa, babu wani nawa, babu wani nisa, suna nan koyaushe tsakaninsu da Allah, suna nan kusa kusa. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Kuma kai baka ko sanin suna yi. Ba su zuwa wurin dan wundi su zauna su yi awa 2 ko awa 3 ana ta abin nan, kaji ana ta karanta tarihin da bai da ko amfani. An yi abu kaza zamanin Gawan, an yi abu kaza zamanin Obasanjo soja, an yi abu kaza zamanin Buhari, zamanin Shagari, to mi ruwanka? To wa'annan abubuwa mai amfani su gare ka? To Allah ya sauƙaƙe. Biharuhum, gulabensu, wato teku-teku ɗin da sun ka kinkimo na ilimi, riwa mai koyarwa ne alwaridi na haka masu gangarwa gare su. Da ka zo sai ka kwasa. Yanzu da ka zo zauren Malam Abubakar Fari, ya ka gani? Sai ka sha ka ƙoshi. Da ka zo zauren Malam Siraji sai ka sha ka ƙoshi, kuma ka ba abin nan ka ta tayya. Baqiyatu umril amari, sauran rayuwar ɗan adam, in khalafa hawa, a in ya saba ma son rai, ya saba ma abin da yake so, majalun li taqwallahi, to mayawata ne ga tsoron Allah madaukin sarki. Muttasi'un rahabu, da muttasi'un da rahabu da ana nufin mayar wata, wato abin da yake mai yalwa ne, mai faɗin gaske ne. Budurul huda muktun wa hammuka safin, buruju balalitin wa najmuka afin, bakhasta furudan lam tu'inha nawafil, ba'idan la'amri an tusafa an tusafa ghafil. Wa hal tanfa'u dhikra idha lam yakun qalbu Ta Allah ya sauke. Budurul huda, su masu wancan zukata da an ka faɗa mu sun zama aturkumamin raƙumma na shirya. Buktun sun zama aturkumami, wato watanninsu na shirya sun zama manya-manyan raƙumma. Ina ne gaba? Ni ne? Wahan muka, amma kai abin da an manufarka safin ta zama makaskastiya. Kai ba ruwanka, su sun yi sama wurin bauta ma Allah, kai ko kana nan ƙasa. Kamar yanzu a ce an ba da naira miliyan 100 ga nan Bungudu, cikin minti 30 ake so a je a karɓa. Kai kana da keke laulawa, shi ko wanga yana da jib. Wa zai an so su?
A mai mota.
Mai jib. To kai Allah ya sauƙai.
Amin. Buruji.
Buruju balalitin. Malan yana son ya gaya maka cewa waɗannan masu abubuwa masu wannan zuciya sun zama kamar hanyoyi ne na masaukai, wato daga wanga masauki sai wanga, sai wanga, sai wanga, sai wanga, sai wanga. Haka masaukan imani su daga nan sai nan sai nan. Ka ɗauko su ayan nan ta cikin suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimat, sai mi?
wal muslimati Wal mu'minina
wal mu'minat. To wai fa nan a sha'anin imani ne fa aka ta hawa.
Na'am.
Da ka zama musulmi sai ka zama mumini, sai ka zama qaniti, sai ka zama mi, ka zama mi, haka a can har aka menene ƙarshe abin da Allah ya ce musu. Da saboda haka zukatansu. Ina ne gaba? Ina na ɗauke gani. Buruji wannan jimuka, amma naka tauraro afin ƙasa yake, ƙasa yake. Ba khasta furuza, ka tauye abubuwan da suke farilla. In ka zo sallar farilla kawai kana dibin nan, kai ne dibin dama, kai ne dibin hagu, kai ne daga har sama ma da annabi ya ce a makallo, kai ma kallo haka kana sallah. Duk sallar taka duk an kwashe, duk kana yi da ka diba nan sai a ce minus kaza, da ka diba nan sai a ce minus kaza, da ka ɗan sosa sai a ce minus kaza, haka gama sallar sai a ce equal to menene? Zero.
Kila ma abi ka bashi.
Kila ma sallar ma abi ka bashi. Allah ya kare mu da matsala.
Furudan lam.
Lam tu'in hana wafi, kuma baka taimaki farillarka da na filfili ba. Me yasa ake na filfili? Domin in dan wani abu ya samu sallarka ta farilla ko azuminka na farilla, sai a cika ma da wani. Sai a cika ma. Kaga an cika ma shikenan. In kuma naka ya zama daidai, yaya ka samu bonus shikenan. Ba'idan kana nesa la'amri, wallahi ina an tusa'aba ghafil, a taimaki wanda yake rabkananni, wanda gaba aka son yi. Yanzu misali ana son zuwa Zaria, sai ka haɗu da mutum Tureta, wani ina za ka? Zaria zani. A ina ha mutum zuwa za don Allah da ka ce a kai ni ai sai na biyo ta Jega, sannan in biyo ta Argu, in biyo ta Kwantagora, sannan in biyo ta Makera, sannan in haɗa in biyo Kano, in duk wanga irin abin ga mi'ashi. Kaga aikin ba ƙila ba haka yawa ka mutu. To wanda duk an rabkanin ne a taimake shi, ba idon yana da nisa la'amri, yana rantsuwa da Allah da ya halicci rayuwata. Sai malaye muna tambaya ƙarshen wannan ɗingo na babu, wahal tanfa'u dhikra, shin tunatarwar da aka yi ma mutum za ta yi amfani ko idza lam yakun qalbu, idan babu zuciya, ba zuciya, to ina wa'azi zai yi amfani?
Ba zai amfani.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.